الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 6 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina da shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center, wacce take Jimeta a jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar saukarwa ta musamman domin ya zama haske maganin duhu, ya zama fitilla wacce za ta haskaka mana hanyar da za ta kai mu zuwa ga birnin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Littafin da duk wanda ya ruko da shi Babu shi babu taɓewa, babu shi babu nadama duniya da lahira. Littafin da idan mutum ya ruko da shi, to ba zai gushe ba yana ganin albarka a cikin rayuwarsa, albarka a cikin tunaninsa, albarka a cikin kasuwancinsa, albarka a cikin iyalansa da rayuwarsa ta yau da kullum. Albarkar kuma tana kaiwa matuƙa idan mutum ya samu kanshi a kabari, lokacin da ƙur'ani zai zama masa abokin zama, fitilla a cikin kabari lokacin da mutum yake tsananin buƙatar haske. Albarkar bata tsaya nan ba, za ta raka mutum har filin ƙiyama, har ta kai shi zuwa ga aljanna saboda riƙo da wannan littafi mai albarka da mutum ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon riƙo da wannan littafi, kyakkyawar riƙo, ya ba mu ikon hasakuwa da hasken wannan littafi. Yau ma kamar yadda aka saba, shugaban majalisi shine shugaba kuma a gari, mai girma gwamna, muna maka barka da zuwa. Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙarfafe ka, ya fuskantar da zuciyarka zuwa abin da yake so yadda da shi, ya baka ikon sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka kyakkyawan saukewa, kuma ya jagoranci. Allah ya biya buƙata. Yawwa, tare da mai girma gwamna an tunasar da ni ga 'yan majalisu ba irin wanda muka yi magana jiya ba. Jiya mun yi magana akan akwai 'yan majalisu na anguwa ko wanda muka ce mutum ya yi ƙoƙari kar ya zama abin nan. Kuma abin da zai baka shawa, ita wannan majalisar ta anguwa ba ka da ƙuri'a a ciki, so kawai mutum zai gan shi ya zama memba ne. Yawa, amma mai amfanin kaga sai an yi campaign, sai an wurga, sai an jefa ƙuri'a. So 'yan majalisa, muna muku barka da zuwa. Kamar yadda Allah ya haɗa mu da ku a nan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aljannar firdausi gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna mai firan wannan majalisin, mu ce lokacin da muke karatu a Agga Islamic Center, wane da wane da wane suna zuwa, muna alal ara'iki yanzurun ko tarifu fi wujuhihim nadratan na'im. Allah ya azurta mu da haka. Bayan haka, kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da ya kamata mu ansa, saboda kada waɗanda suke rubutowa su riƙa jin cewa ana sanyaya musu gwiwa. Amma kafin in karanta tambayoyi, jama'a, akwai ɗan tambihi mai muhimmanci da nake so in yi. Wannan tambihi, in za mu iya tunawa a farkon karatunmu, majalisi na farko, na ɗan yi ishara zuwa gare shi, muhimmancin girmama majalisin Ƙur'ani ko majalisin da ake karanta littafin Allah. Wannan majalisi ko kuma duk inda jama'a suka haɗu suke karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suke ƙoƙarin fahimtarsa, kar ka taɓa ɗauka cewa mu ɗinnan mu ne kaɗai mahalarta wannan majalisin. Akwai mala'iku na rahama na musamman waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake aikowa su lulluɓe majalisin da ake karanta littafinsa. To kai yanzu don girman Allah, ka yadda a ce kai ne za ka zama sanadiyar wani da yake halartar wannan majalisin ya gaza fahimtar saƙon da ake so a isar masa? Mala'iku suna kallon ka kuma. So shi yasa tun a matakin farko, lokacin da mutum zai fito gida, ya fito da niyyar cewa zai je neman yardar Allah, ya fito da niyyar cewa zai je inda Allah yake so a je. In ka sa wannan a ƙwaƙwalwarka, to fitowarka da tunaninka zai zama ya sha bamban da wannan ba haka yake tunani ba. Sannan idan ka zo ka zauna, za ka zauna ne da niyyar ka saurari maganar Allah subhanahu wa ta'ala, da niyyar zuciyarka ta karɓi saƙon da Allah ya aiko a ƙarƙashin ayoyinsa. Babu shakka duk wanda wannan ne manufarsa, to ko shakka babu za ka ga zaman shi ya sha bamban da sauran mutane. Ballantana har ka ga mutum yana majalisin, a'a, wayan shi ta yi ƙara, ko ka ji a'a, ka ga yana dube-dube a cikin wayarsa. A daidai wannan lokacin kila akwai wata rahama da take sauka ga waɗanda suke ba da hankalinsu suka yi kyakkyawan sauraro. Kila kuma a faɗi wata maganar da kai kila wannan maganar ce za ta canza rayuwarka, baka sani ba. To ka zama busy, ka shagalta da wani abu. Saboda haka mu ba da muhimmanci ga duk inda muka samu kanmu a majalisin karatu. Albarkar da Allah yake rabawa a irin waɗannan majalisan, Allah kaɗai ya sani.
Idan abu ya kai a ce har Allah ya ambaci mutane a fadarsa mai tsarki, kaga girman darajar ya kai inda ya wuce inda muke tunani. Tunda haka ya zo a hadithi, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah zai ambaci bayinsa waɗanda suke zaune a majalisi na Qur'ani. Allah ya azurta mu da kyakkyawan sauraro, abinda muke sauraro kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Tambaya ta farko, mai tambaya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, kafin nan ta gama idda sai ya ji yana son mai da ita. To, ya yi reverse kenan. To, ya zai yi in ta ce ba ta so ta koma, malam ya zai? A taƙaice, idan mutum ya saki matarsa, sakin nan zai iya zama saki ɗaya, saki biyu ko saki uku. Na ɗaya kenan. Sannan dawowa da ita ko neman ta dawo zai iya kasancewa tana cikin idda ko bayan ta gama idda. Idan saki ya kasance saki ɗaya ko saki biyu, kaga miji yana da damar ya dawo da matarsa. Yana da damar ya dawo da ita, haƙƙinsa ne, ba sai ya yi shawara ko da iyayenta ba, ba sai an zauna for consultations ba, sai dai duk wata maslaha, amma ba wai a ce ana jiran umarnin wane ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mazajen matan da aka saki a saki na ɗaya ko na biyu, su suke da power, su suke da ƙarfi su dawo da matarsu in aradu fi dhalika within that period na idda. In dai bata fita idda ba, so miji kana da damar ka ce ka dawo da matarka, kuma ba ta da haƙƙin ta ce bata yadda ba. Haƙƙinka ne, saboda ai ba ita ta saki kanta ba. Wa ya sake ta? Mijin. To inda aka hauta nan ake sauka. Wanda ya sakin shi yake da damar ya dawo da ita, sannan ba ta da haƙƙin ta ce ba za ta koma ba. Idan tana da wasu observations ko kuma wasu matsaloli da take ganin ya kamata a tattauna, to wannan kuma daban, sai a ma iyaye magana, a zo a zauna a tattauna, amma dai dawowa kan wannan wajibi ne. Idan ta ƙi dawowa, to ta saba ma Allah subhanahu wataala. Idan kuma ya kasance bai nemi ta dawo ba har sai da ta fita idda, to wannan za a dawo da ita ne bisa aure sabo da sadaki sabo. Mun fahimta? Wannan shine a taƙaice. Wannan kuma ya ce, malam, menene hukuncin mutumin da ya aikata, ya yi sallama, wa alaikum salam, menene hukuncin mutumin da ya aikata zina sannan ya tuba, ya ƙara komawa, sannan ya tuba, sannan ya ƙara komawa? Na mai tuban mazuru kenan. Mun san tuban mazuru ko? A ce yau an yi ba za a koma ba gobe, amma sai a ƙara. To ni ina so in mu kalli mai wannan tambayar from positive perspective. Kar mu kalle shi mu munana masa zato, mu kyautata masa zato. Ƙwarai, me nike nufi da mu kyautata masa zato? Mutumin da ya yi abin asha yau, sai gobe ji bai kyauta ba, ya tuba ga Allah, sai ya ƙara komawa, sai ya ƙara tuba ga Allah. Me yake fisgan shi ya koma saƙo? ‘Yan ɗan adamtaka. Me yake sa ya koma ya tuba? Tsarkin zuciya da kuma imani a zuciyarsa. So mu kalle shi ta wannan ɓangaren. Inda zuciyarsa ba ta da rai kwata-kwata, ba zai riƙa ma tuno tuba ba. Wa mali jurhin bi mayyitin ilamu, kamar yadda mai hikima yake cewa, jikin da aka zara rai ko ka yanka shi ba zai ji komai ba. To amma da yake a zuciyarsa akwai burbushin imani, to shi yasa in ya aikata ba daidai ba yake tuno bai kyauta ba, sai ya koma ga Allah. Walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce daga cikin siffofin bayinsa na ƙwarai 'yan aljanna su ne idan suka aikata mummunan aiki, bai ce ba sa yi zunubi ba, saboda dole mu mutane. Idan suka aikata mummunan aiki Aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu, duka ɗaya ne, mummunan aiki zaluntar kai ne. Ko? Sai Allah ya ce zakarullah, kwatsam sai su tuno da Allah, su ji ba su kyauta ba, Allah da ya mana kaza, ya mana kaza, kuma yanzu mu yi kaza, sai zuciyarsu ta so su. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su ce Allah mun tuba, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa dawwama akan zunubansu, ma'ana kullun suna jaddada tuba. To in muka kalli mai wannan tambayar ko mai wannan aikin ta wannan ɓangaren cewa yayi sannan ya tuba ga Allah, ai alama ce na cewa zuciyar tana da rai. Sai dai yana da kyau a bashi shawara cewa alaihi Allah yastahina bitauba, kar ya riƙa ɗaukar tuban nan kamar wani abun wasa. Allah subhanahu wata'ala shi ya buɗe maka ƙofar tuba in kayi abun da ba daidai ba ka koma. To ba ana nufin cewa ka dinga kwambalawa kana dawowa ba, a'a, ka shiga taitayinka, ka girmama tuban nan. Kuma idan mutum ya tashi tuba, yayi da gaske har cikin zuciyarsa cewa bai nufin gobe jibi zai kare. Shi yasa kamar yadda muka ambata, mai halari ya ce wanni yato Allah ya'uda ila dhanb, ko da niyya da azmar cewa ba zai ƙara koma wannan zunubin ba. Daga cikin abin da zai taimaka ma mutum shine ya tuno cewa lokacin da ya yi aikin ashe ya koma, ya ƙara yi ya koma, to what if kwatsam mutuwa ta zo masa kafin ya ƙara tuba? Idan mutuwa ta zo ma mutum, ko da yana tuba ya koma, ya tuba ya koma, amma bayan ya yi mummunan aikin bai ƙara tuba ba, shi an samu matsala. Kaga akwai tada hankali. Sannan kuma so nawa ne a tarihi waɗanda suka mutu suna cikin yin aikin wannan aisha, ko ba ku sani ba? Na san adadi da yawa. Mutum yana cikin yin wani mummunan aiki ya mutu, ya sha giya, ya kaza, ya haye sama ba zai sauko ba, shikenan. A yana cikin aikin alfasha ya mutu, to da me zai faɗa ma Allah subhanahu wataala? To mutum ya tuna da wannan mutuwan nan ba ta da lokaci, kuma ba wata ƙararrawa ake karkaɗawa ba, ballantana ka ce ga ya can an kaɗo ta daga Welcome to Yola ko Jabbama kafin ta ƙaruso. Ko kwatsam take zuwa, almautu ya ati baktatan wal qabru sunduqul amal. Mutuwa kwatsam take zuwa. Wani ya mutu yana cikin karatu, wani yana sallah, bai san zai mutu ba, kuma bai da wata rashin lafiya. To ashe wannan alama ce da ke tabbatar da cewa ba wanda ya sanya mutuwar za ta zo masa. To sai mutum ya shiga taitayinsa, ya kula da kanshi. Idan mutum ya yi saƙo ya tuba, to ya yi ƙoƙari kar ya koma. Amma yau a yi, gobe a yi, koma, yau a yi, gobe a koma, yau gobe a koma, matsala ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala lokacin da yake magana akan mushrikai sai ya siffanta su da wannan siffar: innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Sai ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alim. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka yi imani sai suka kafirce. Kaga imani abu mai kyau, amma sai aka samu matsala suka kafirce. Sai kwatsam sai suka ƙara komawa zuwa ga imani, sai gobe kuma suka ƙara komawa ga kafirci. To suna cikin wannan sai mutuwa ta zo musu. Allah ya ce lam yakunillahu liyaghfira lahum. Ina bai ma kamata wani ya tunanin cewa Allah zai musu gafara ba, wala liyahdiyahum sabila, ballantana a nuna musu hanyar tsira ba. To sai Allah ya ambaci bashiril munafiqina, aka ambaci munafikai bayan wannan ayar, domin a nuna mana cewa mai yin zunubi ya koma, yayi zunubi ya koma, yayi zunubi ya koma, akwai wata alama ta munafunci tare da shi. Saboda haka mu kula, mu shiga taitayin mu. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa ga ansa ga mai tambayan nan shine mutum yayi tunani, ya kalli wasu hanyoyi ne suke fisgansa, wasu ƙugiyoyi ne suke jan shi ya koma wannan mummunan aikin, sai ya kauce. A kila wani aboki ne, a kila wata majalisa ne da duk tattaunawan da ake yi abin da zai tada hankalin mutum ne, sai ya daina. A'a, kaza ne, kaza ne, duk abin da ka san zai, duk windon da ka san yake feso maka iska mai wari, toshe wunjan ake, ko kuma ka tashi daga wajen. Bayan da za a ka ce ka zauna kuma ka ce kai allambarin kanshi za ka ji, ai ba zai yi ba ko?
Sannan daga cikin abin da nake bashi shawara shine ya samar da logical thought tare da shi, tunani mai zurfi a kwakwalwarsa, cewa wannan mummunan aikin da yake yi, duk wanda yake yi da su, in ma iyayen wasu ne, in ma ƴaƴayen wasu, in ma matayen wasu, in ma kaza, to ya sosa wannan ɓangaren a cikin zuciyar shi, zai ji ya kyamaci abin. Kamar yadda ya inganta a hadithin Abu Umama Sadi bin Ajlan, wata rana ya ce wani saurayi ya zo wajen manzan Allah sallallahu, sai ya ce wani saurayi, bai faɗi sunan shi ba, domin a nuna mana tarbiyyar yadda ake nakalto labari. Ashe ba daidai ba ne in ka tashi ba da labari ka ambaci komai kwai da kwarkwata. Akwai abin da ka sani amma za ka bar shi, kila ya shafi mutuncin wani. Yau da shi Abu Umama ya ce misali Ahmad bin Abdullah ya zo wajen manzo Allah sallallahu, ya ce, ya manzo Allah, ka bani izini in yi zina. Kaga yanzu kowa ya san Ahmad bin Abdullah shi yayi wannan abun, sai ya zama sunan shi yana haɗe da wannan abun mara kyau. To amma sai ya ce anna fatan shabban, wani saurayi mai jini a jika ya zo wajen manzon Allah sallallahu. Da ya kalli manzon Allah sallallahu a majalisa, ga manzon Allah sallallahu da sahabbai, sai ya ce, ya Rasulullah, i'dhalli fi zina. Ya Rasulullah, ni na zo ne a bani dama, alfarma nake nema a bani dama in zina, in ji shi. Wannan ko da za ka ji maganar wata iri, amma yana nuna maka cewa bayan Allah nan babu munafunci a zuciyarsu. Yanzu wani abu ya ji zuciyar shi tana so, sai ya zo ya sa manzan a bani dama in yi, saboda bai so ya je ya yi abin da ba haka ba. Sahabbai take a nan suka fara, ma wace irin magana ce haka, lafiyarka? Sai manzan Allah sassan ya ce ku ƙyale shi. Sai ya ce zo, matso kusa. Ya matso kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa koyarwa mai tsada wacce kowa daga cikinmu ya kamata ya koyi da wannan makarantar da wannan karatu. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, aturiduhu li ummik, kana so ka ga wani yana zina da mahaifiyarka? Sai ya ce ina, har irin girgiza kan nan, har da ƙarawa da cewa rayuwa ta fansa ce gare ka ya Rasulullah, ai bana son in ga wannan. Sai ya ce to fa kadhan nas la tardahu li ummahatihim. Haka nan mutane su ma ba sa so su ga an yi da iyayensu mata. Sai manzo Allah sallallahu ya ƙara kallon shi ya ce atardahu li ukhti, kana son ka ga ƴar uwarka wani yayi wannan mummunan aikin da ita? Sai ya ce ina ya Rasulullahi, rayuwa ta fansa ce gare ka, ba zan so ba, ba zan yadda ba. Ce to mutane duk wata da ka gani ai ƴar uwar wani ce, saboda haka bai kamata ka yi ba. Manzo Allah sallallahu ya dinga zayyano masa innar kafa, to gwaggwan kafa, ce duk baya so. Ce to saboda haka sauran mutane duk ba sa so. Take nan sai manzo Allah sallallahu ya daura hannunsa akan kirjinsa ya ce Allahumma ighfir lahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Yace ya Allah kai masa gafara. Ka kalli fa abin da ya zo yana cewa ai. Kun ga yanda ake koyar da mutane, yanda ake kama hannun mai sabo, ba hantaran shi ake a wulaƙanta shi a ce baka da amfani a rayuwa ba. Sai ya ce ya Allah kai masa gafara. A matakin farko ya ce ya matso. Ashe in kana so kai ma wani gyara, matsowa kusa da shi kake yi, ko kuma kamar ka ce ya matso. Ba a gyara daga nesa. Saboda in za ka yi gyara daga nesa, to ɗaga murya za ka yi, kowa zai ji, sai ya zama fadiha ba nasiha ba. Sai ka jawo shi ka nuna shi mutum ne. Kila ma ka ƙara da cewa wallahi ina ƙaunar ka, ina son ka, kana burge ni, amma da za ka ɗan gyara kaza da yayi, ya kake tunani zai ji? Mun fahimta? Amma haka muke yi? Sai dai 'yan majalisa na anguwa su ta tattauna akan mutum. 'Yan majalisa ai mun haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma ighfir dhanbahu, Allah kai masa gafara. Daga cikin gafarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neman masa, har da wannan maganar da ya zo ya ce a bashi dama ya zina, ya Allah kai masa gafara. Sannan wa tahhir qalbahu, ya Allah ka tsaftace zuciyarsa. Da wannan ne malaman hadisi, masana fiqhun hadisi suke cewa wannan lafazin na manzon Allah sallallahu alaihi yana tabbatar da cewa tsatsar zuciya ita ce take bubbugo da zunubai. Saboda kafin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ka tsarkake ka karen shi, ka kare al'aurarsa, sai da ya samar da clean Ground ko platform, tsarkakakken fili. Filin shine zuciya. Ya Allah, ai tsarkake zuciyar, duk wani virus a cire, to sai kuma a samu kariya. So shi yasa wannan zai nuna maka sirrin ko muhimmancin kullum ka riƙa addu'a Allah ya shirya zuciyarka, Allah ya tsaftace zuciyarka kenan. Yana daga cikin addu'a mai muhimmanci kullum ka riƙa roƙon Allah subhanahu wataala, Allahumma aslih fasada qalbi, ya Allah ka gyara min lalacewar zuciyata, Allah ka gyara min zuciyata. Wannan ta zama addu'ar da harshenka zai riƙa murzawa ko da yaushe. A taƙaice, wannan ita ce addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan saurayi. To kai ma mai wannan tambayar sai ya kasance cikin abin da za ka riƙa yi yawaita addu'a ga kanka cewa Allah ya kare ka. Babu laifi idan mutum mahaifiyarsa tana da rai, to ya roƙe ta alfarmar ta masa addu'a specifically akan irin waɗannan matsalolin, domin ya samu sabuwar rayuwa, ya buɗe sabon feji. Kuma yana da matuƙar muhimmanci a nan mu ambaci cewa idan mutum ya inganta tubar, to ba daidai ba ne idan yana tare da wasu ya riƙa faɗa musu cewa da ga yadda yake ba. Ba a irin haka. Wasu suna irin wannan kuskuren musamman tsakanin mata da miji. Ba sharaɗi ba ne idan namiji ya tuba daga munanan ayyukan da yake yi, in ya zo zai aure wata sai ya ce, "Let me tell you my previous antecedents." Ko a'a, ba haka ake. Wannan abin da ya wuce ya wuce. Ba kowane transparency ne yake da kyau ba. Ko a business, a harkar kasuwanci suna cewa idan aka cika buɗe bayanai to yana kawo rashin yarda. So saboda haka ba kowane baje ko ba kowace magana bace komai sai an faɗa. Haka mace idan ta yi wasu abubuwan da bai kamata ba har ya kai irin wannan matakin, to ba sharaɗi ba ne in ta zo za ta yi aure sai ta ce ma wanda zai aure ta, "To wallahi ka yi haƙuri dai, amma dai abubuwan da suka faru sun ɗan faru." To sai ya kawo rashin yarda. Kullum da ya ga ta ɗan daɗe tana waya da daddare sai ya ɗauka da samarinta na da su take. Ga ba daidai ba. In kin tuba shikenan a wuce. Idan cikin bankaɗe bankaɗen shi, shi kuma ya bankaɗo, ki ce to wannan dai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat. Allah ya sa mu dace. Ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu bar tambayoyin nan haka. Amma ga wata tambaya ina jin ba laifi mu ambace ta, dinna ina jin tun ta shekaran jiya ce. Malam ya ce, mai tambaya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Shin macen da ta yi aure so uku, mijinta na ƙarshe za ta haɗu da shi a kiyama ko da wacce ta fi so a tsakaninsu? Allah ya ƙara ma malam imani da ilimi mai albarka. Ina jin kila wannan ya saki wata da har yanzu tana ran shi ne ko? To, yana cewa da mijinta na ƙarshe za ta haɗu a kiyama, a kiyama ko a aljanna, din abu biyu ne. A kiyama akwai haɗuwa a kiyama, yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Kowa zai ga ɗan uwansa, mata da miji, a'a kowa zai arce saboda li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Allah ya amintar da mu firgicin kiyama. Akwai kuma aljanna, ina jin abin da yake nufi kenan. A aljanna, shin ita wannan matar da ta auri mazaje daban-daban, waye zai zama angonta a aljanna? To, mace a aljanna tana da yanayi daban-daban. Ko dai ta kasance ba ta taɓa aure a duniya ba, ta zo duniya ta bar duniya, kaga ba ta yi aure ba, amma ko musulma ce 'yar aljanna, ya za a yi da ita? Ko kuma ya kasance ta zo duniya ta yi aure, amma ta rabu da mijin, da ta rabu da mijin ta koma ga Allah ba igiyar aure a wuyarta. Me yanayinta? Wani hali take ciki? Matar da bata taɓa aure ba, ta yi bata taɓa aure a duniya ba ta koma ga Allah, ta samu aljanna, tabbas Za a aurar da ita aljanna, Allah ba zai bar ta haka nan ba, za a aurar da ita. Haka kamar namiji ne shi ma saurayi da bai taba aure ba, ya koma ga Allah, shi ma za a yi masa aure. Na taba karanta wata tambaya mai ban dariya, wani malami aka tambaye shi ake cewa da shi, mun ji cewa a aljanna akwai mata, maza za su auri mata, mata ma za su auri maza a aljanna. To in wani ya ce shi bai so ya aure a aljanna, kaga irin kwamara wannan ne, wani kwamarar ne kenan bai so. Amma abin mamaki har da kafa hujja da Qur'ani, ya ce ai Allah ya ce duk abin da suke so a aljanna akwai, duk abin da kake so, to shi yana son karye auren, ba shi kenan ba. To kaga wannan a tafkir bil maqlub kenan, tunani a kife a juye. Ai abin da Allah ya ce duk abin da 'yan aljanna suke so akwai aljanna, to ba a kawo kuma abin da wani bai so ba. In ya kasance ga wani bai son matar da take aljanna ko matar da ba ta son namiji a aljanna, to yana nuna an samar da abin da ba sa so kenan. Ashe ba based on abin da suke so ba ne aka kawo aljanna. Mun fahimta? Ba wannan ne asalin topic ɗinmu ba, magana tana da faɗi. Mu koma asalin tambayar. So idan mace ta kasance tana da ba ta yi aure ba, ta mutu, ko kuma ta yi aure amma sanda ta bar duniya dai babu igiyar aure a kanta, to akwai 'yan uwanta a aljanna wanda su kuma ba su da aure, ba su taɓa aure ba. To da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa da irinsu za a haɗa su. Ko kuma ya kasance matan nan da ta rasu, ta rasu ta shiga aljanna amma mijinta an samu matsala, shi kuma ba ɗan aljanna ba. Kamar matar Fir'auna, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ko kaga ita tana aljanna amma mijinta yana wuta, balma jagora ne a wuta. To ya za a yi da irin waɗannan mata? To Allah subhanahu wataala zai aurar da su ga bayin Allah na ƙwarai, wanda kila su ma babu mamaki matansu suna wuta su kuma yan aljanna. Allah muna roƙonka da mu da matanmu da ƴaƴanmu da zuri'armu da ƴan uwa da abokan arziki duka, ya Allah ka haɗa mu aljannar firdausi gaba. Yanayi na gaba shine kamar yanayin mutsuke tambayar, yanayin mai abin da mai tambaya ya tambaya cewa ga mace ta auri namiji na farko, ta rabu da shi, ta ƙara auren wani, ta rabu da shi, ta ƙara auren wani, ta rabu da shi. To shi kuma ƙila na farkon nan yana ganin cewa ina ma ina ma da za a ce dai aljanna su haɗu. A'a, to aljanna nan fa ta riga ta shiga next level ita wancan mata. Ma'ana ba za ta zama matar na farko ko na biyu ba, za ta zama matar mijinta na ƙarshe. Mijinta na ƙarshe shine zai zama mijinta. An samu daga Hudhaifa ibn al-Yaman da Abu Darda, dukkansu kowa daga cikinsu wata rana ya ce ma matansa, in dai kuna so mu zama tare a aljanna, to idan Allah ya ɗauki rayuwata ku daure kar ku yi aure domin mu haɗa aljanna. Da wannan ne wasu daga cikin malamai suke cewa shin ya halatta mutum ya ce ma matarsa kar ta yi aure bayan ya mutu? Wani ma ba magana halaccin zai ba, zai ce doka ne, ya ba da doka, kar ki kuskure ke aure. Ya mutu amma kishin shi har yanzu yana nan. To a taƙaice miji na ƙarshe ita shi mata take aure. Babu mamaki wani ya ce to irin ɗan aljanna ya ji cewa yanzu matar shi tana wajen wani, a ina wani za'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Allah subhanahu wataala kafin a shiga aljanna duk wani ɗaci da duk wani tunani kifaffi ko menene wanda zai sosa zuciyar mutum, to sai an samu filtration process, an tace komai, zuciyar ta zama fes ba komai a cikinta, sannan a shiga aljanna. So ba za ka tuno da cewa a'a, misali Balaraba matar wane da take wajen wane yanzu tana wajen Ɗanladi, ina to duk babu wannan tunanin aljanna. Allah ya sa mu dace. Na mu tsaya haka da tambayoyin mu je alama. Na'am, walladhina yarmuna al-muhsanat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Jazakallahu khairan. A jiya mun fassara wannan ayar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala walladhina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Inda muka yi bayani akan cewa wannan ayar ta ƙunshi gargaɗi da kashedi ga duk mutumin da zai bar bakinsa ya dinga amayar da maganganu waɗanda ba su da seti, wanda maganganun nan suna taɓa mutuncin wani bawan Allah. To amma idan muka lura, ayar tana magana ne akan matan da za a yi makazafi, wallazina yarmuna almuhsanat. To shin ana nufin ba wannan hukunci akan mazan da aka yi makazafi? To ba haka ake nufi ba. Akwai abin da a wajen malamai ake kira kharajal khitab makharajal ghalib. Magana ta fito bisa wani abin da shi aka fi sabawa da shi, shi ya fi yawa. So da yawa yin ƙazafi ga mace shi ya fi yawa, amma ba yana nuna ba a ma namiji ƙazafi ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi amfani da walladina yarmuna al-muhsanat. Ko kuma ya kasance abin da ya sa ayar ta sauka a kan shi yana da alaƙa da wata mace da ta shiga wani hali ne da aka jefe ta da ƙazafi. To kaga idan an tashi saukar da aya, ya kamata a saukar da lafazi ne da yake magana akan mace ba namiji ba, tunda wanda yake da alaƙa da kes ɗin ba namiji ba. To wannan ayar tana da alaƙa da Aisha radiyallahu anha, kamar shimfiɗa ce na ayoyin da za mu zo mu ci karo da su a gaba, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Sannan kuma hukuncinta ya gama duk wata mata da duk wani namiji da za a yi makazafi, a wurga masa wata maganar da huwa min habara, ma'ana barrantacce ne, kubutacce da wannan maganar, amma sai a wurga masa wannan maganar a yi masa kazafi. Saboda haka kazafi ɗaya ne tsakanin mace da namiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yarmuna al-muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Duk bayan an yi bayanin munin aikin su, sai aka ce to ƙofar tuba ba a tsuke ta ba a rufe ba. In sun zo sun nuna sun tuba, ku karɓi tubansu. Allah ma mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Saboda haka idan Allah zai kau da kai akan laifinsu, to ku me yasa ba za ku kau da kai ba? A nan gafarar kala biyu ce. Akwai gafarar wanda aka yi makazafin, kamar ana nuna masa cewa in an maka ƙazafi, wanda ya maka ƙazafin sai ya zo ya ce na tuba ka yafe mun, kai kuma karka ce allambaran aini ina sai a kiyama. A'a, fa inna Allaha ghafurur rahim. Ai kai ma kana son gafarar Allah, to kai ma ka kau da kai. Mun fahimta? Wato afuwa da kau da kai akan laifin mai laifi jarumtaka ne, sai mazaje suke iya yi. Ai maka ba daidai ba, a ƙulla maka ƙulle-ƙulle, ka zo ka san wanda ya ka san yana so ya kifar da kai ne, sai ka ce ka yafe masa. To akwai wurga masa rairayi mai zafi a fuskan shi da kunyata zuciyarsa da kunyata fuskarsa. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mu koyi afuwa. Idan mutum ya nuna ya tuba bai daidai ba, to kai masa afuwa. Allah subhanahu wata'ala zai bayyana Ladan afuwarka kuma zai barrantar da kai ta inda baka tunani. Sannan gafara ta biyu, akwai gafara ta al'umma. Gafara ta al'umma ita ce ta ɓangaren karɓan shaida, tunda Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, kar a karɓi shaidan su har abada. To in shi wanda ya kazafin yayi haƙuri, to su ma sauran al'umma su yi haƙuri a karɓi shaidansa, yanzu ya tuba ya ce ba zai ƙara ba. Amma in ya zama mai tuban mazurufa, yau yayi gobe ya ƙara ƙazafi, gobe abin nan, to kaga ba za a karɓi tubarsa ba, kuma tubansa ba, ba za a yi masa afuwa. Sai gafara ta ƙarshe ta uku, ita ce gafaran mai gafara, mai gaba ɗaya kenan, Allah subhanahu wata'ala, wanda wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadi, shine yake karɓan tuban bayinsa idan suka tuba suka nemi gafararsa. Allah subhanahu wata'ala mai kau da kai ne ko mai gafarta zunubai ne. Na'am, sai Allah ya ce.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda suke tuhumar matansu da aikata aikin alfasha, suke zargin su, ko kuma ya wuce matakin zargi, su suna da tabbas, to amma Allah bai tabbatar da tabbas ɗinsu ba, sai ya ce yarmuna, domin a nuna mana cewa duk yanda ka gamsu da fact ɗin da kake da shi, in dai baka iya bayyana ma kowa ya gamsu ba, to har yanzu zai zama a matsayin zargi ne. Mun fahimta? Sai yasa Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke tuhumar matansu, suke zargin su da jefa musu tuhuma akan cewa suna zargin su bisa alaƙa, mummunar alaƙa da wasu mazaje wanda ba su ba, amma walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, sai aka yi rashin sa'a ko ba su samu shaidu wanda za su presenting ko su bijiro da su cewa ga shaidunmu ba, illa anfusuhum, sai su kadai, kaga an samu matsala ke. Sai ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. Shaidar wanda ya samu kanshi a wannan halin, a wannan yanayin, shine zai zama shaida ta ɓangaren rantsuwa, kowace rantsuwa ta zama a matsayin shaida mutum ɗaya. In ya tashi sai ya tabbatar da gaskiyarsa, ya tabbatar da abin da yake tuhumarta da shi cewa gaskiya ne. Wal khamisatu alla'natullahi ko anna la'natullahi, ko kira'o'i daban-daban, alla'natullahi alaihi ko anna la'natullahi alaihi in kana min al-kadhibin. Zai rantsuwa har guda huɗu cewa ya rantse yana shaidawa tsakaninsa da Allah cewa wance, sai ya faɗi sunanta, matarsa, cewa ya kama ta tana aikin alfasha. Har so huɗu zai faɗi wannan. Sai a na biyar sai ya ce yana ƙara tabbatar da wannan rantsuwar tasa Sannan kuma Allah natallahi alaihi, Allah natullahi ko anna la'natallahi alaihi, tabbas Allah ya tsine masa tsinuwa ta ƙarshe, in kana minal kadhibin, in dai tuhuman nan da yake mata ƙarya yake. Sai Allah ya ce wa yadra'u anha al'azab, ita kuma idan ta tashi sai a nemi ita ma ta bijiro da shaidanta, ta mai da martani. Amma in ta tashi za ta yi magana, a ce a tsoratar da ita Allah, a jakunnanta, sannan a kawar mata da azaba na haddi. Me yasa Allah ya ce a kawar mata da azaba na haddi? Dalili shine idan yayi rantsuwa har sau biyar, mijinta kenan, ya tabbatar da cewa ya kama ta da laifin zina, ita kuma ba ta yi rantsuwar ba, ta Musa zargin nashi ba, to ya tabbata ta yi kenan, sai haddi. Haddinta kuma jefewa ne, tunda matar aure ce. To ya za a yi a kuɓutar da ita daga fadawa kangin haddi? Shine ita ma ta yi rantsuwa. Sai ta ita ma ta ce ta yi shaida, ta yi rantsuwa, an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibin. Ta rantse har so huɗu cewa wane, ina shaidawa tsakanina da Allah, wane mijina, rantsuwar da yayi akan cewa ya kama ni da kaza kaza ƙarya yake, har so huɗu. Idan ta zo na biyar, wal khamisata an ghadabullahi ko an ghadiballahu ko anna ghadaballahi ko an ghadabullahi, ta yi rantsuwa cewa tana kiran fushin Allah zuwa gare ta, in dai abin da ta faɗa ɗin nan ƙarya ne ko mijinta gaskiya ne, to Allah ya fushi da ita fushi na har abada. Allah daga nan sai ya ce wa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. Ba din falalar Allah ba, ashe haddin nan da kuke ji ana yi, ashe falala ce ta Allah. Sannan wa rahmatuhu, rahama ce ta Allah da tausayi na Allah subhanahu wataala. Ta ina tausayin yake bayyana zamu ji a nan gaba a kusa. Sannan wa anna Allaha tawwabun hakim, ba din kasancewar Allah mai karɓan tuba ba ne, mai hikima ne ba, da kun samu kanku a cikin ƙangin halin kakanikayi da rashin sanin alƙibla da rashin sanin mafita a bisa cakuɗewar mu'amala tsakanin ma'aurata da rikice-rikicen da yake tsakaninku. A taƙaice fassarar waɗannan ayoyin kenan. Saƙon da waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi yana farawa ne daga sababin nuzuli al'ayat, dalilin da ya sa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Akwai dalilai kusan guda biyu, amma daga cikin wanda ya fi bayyana ƙissar Hilal bin Umayya. Hilal bin Umayya in mun san shi, ɗaya daga cikin mutane sahabbai guda uku waɗanda ba su halarci ghazwatu Tabuk ba, ko Ka'ab bin Malik, Murara bin Ar-Rabi', sai Hilal bin Umayya, wanda ake haɗa sunansu a Makka, ma'ana lafazin Makka. Makka ka ce Murara bin Ar-Rabi', sai kafin Ka'ab bin Malik, sai ha'un ɗin takuri kenan, haƙuri, sai ya zama ita kuma tana wakiltar Hilal bin Umayya, sai ya samar maka da lafazin Makka. A taƙaice shi Hilal ɗin nan wata rana ya yi tafiya, sai ya dawo gidan shi da daddare. Ya dawo gidan shi da daddare sai ya rashin sa'a, sai ya ji sautin wani namiji tare da matarsa. Saboda jarumtaka sai ya daure ya cije, haka ya je ya kwanta har garin Allah ya waye. Da garin Allah ya waye sai zo ya sami ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ka je ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga tambaya fatawa, in mutum ya samu kanshi a halin irin wannan me zai yi. Dan saƙon ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya ji nauyin abun ya kauda kai akan abu. To sai ɗan saƙon ya dawo ya samu Hilal ya ce, ka tunkuɗa ni na je na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya mai nauyi har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki bani ansa. Sai Hilal ya ce, abu ne da ya faru tabbas, ni zan je in samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani. To ana cikin wannan yanayin Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi, walladina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da Hilal, qad ja'ala Allahu laka ya Hilal makhraja, Allah ya samar maka da mafita. Dama wahayi kullum mafita ne ga al'umma. Sai Allah ya bayanin waɗannan ayoyi. A lokacin akwai Sa'ad bin Ubada. Sa'ad bin Ubada ɗaya ne daga cikin jagororin mutanen Madina, jagora ne. To amma ya shahara da kishi. Sai ce, ya Rasulullahi, yanzu mutum ya ga matar shi, ya kama matarsa da wani, har sai ya je ya nemo shaidu guda huɗu. Ai sai dai a ga kanshi a ƙasa ya Rasulullahi. Sai a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Sa'ad, hukuncin Allah ne, kaza kaza, yi masa bayani. Sai na kusa da Sa'ad, ma'ana waɗanda suke ƙasa da shi kenan, sai suka ce, ya Rasulullahi, kai masa uzuri. Tun a jahiliya, kafin zuwanka garin nan, zuwanka Madina, kafin mu imani da kai, idan Sa'ad, na farko dai Sa'ad bai taɓa auren matar da ba budurwa ba saboda tsabar kishi. Sannan na biyu, ba a taɓa samun wani jarumi idan Sa'ad ya yi saki ya zo ya ce zai auri matar ba, saboda za a yi ɗauki ba daɗi tsakanin shi da shi, duk da ya saki fa, to amma bai yarda a aure ba. To kaga gaira kenan, ma'ana ki tsananin kishi. To da manzala sallallahu ya fahimci wannan, sai masa uzuri, sai aka ci gaba da bayani akan hukuncin aya, wanda wannan shine sababu nuzuli hadhihi al-aya, ma'ana dalilin saukar da wannan aya. Abu na biyu, wanda yake tuhumar matarsa, kaga ba a wurga masa haddi ƙazafi ba, ba a ce za a yi masa haddi bulala 80 ba. Me dalili? Saboda asali a ɗabi'ance mutum yana jin kunyar ma a ce an kama matar shi da wani ai, ballantana har ya zo ya bayani. To in ko ka gaida kanshi ya yi bayanin, ashe gaskiyar ta kai gaskiya. To wanda ya kai wannan level ɗin bai buƙatar a ce za a yi masa haddi. So sai dai a je mataki na gaba, shine li'ani, wanda wannan ayar ko waɗannan ayoyin suka yi bayani. Za ka ƙara fahimtar wannan ayoyin idan muka ƙarasa ƙissar shi Hilal bin Umayya ɗin can, yadda abin ya kasance. Manzo Allah sallallahu sai ya ce a je a kira matar. Matar da ta zo, sai aka ce Hilal ya yi rantsuwa har sau huɗu, ya ce ashhadu billah, ina shaidawa tsakani da Allah cewa wance, sai ya nuna ta, matata wance, matar shi wance, ta yi kaza, ta yi kaza, ko ya kama ta da kaza. Idan ya zo ya gama hudun, zai je na biyar, sai aka ce da shi hadihil mujiba, ka ji tsoron Allah, in kai na biyar ɗin nan to ta wajaba fa, ma'ana tsinuwar da fushin Allah a kanka zai tabbata, sannan har abada babu aure tsakaninku, saboda haka ka shiga taitayinka. Aka yi masa haka, ya ce Allah ya san da gaske nake. Kafin nan dama manzo Allah sallallahu ya ce da su, Allah fa ya san ɗaya daga cikin ku cewa ƙarya yake, so dole a cikin ku akwai mai ƙarya, gare ya karɓa. To shi dai Hilal, tunda ya tabbatar gaskiya yake da ita, sai ya rantsuwarsa guda biyar ya gama, sai ya ja gefe. To ita ko matar, ita ma aka ce ta yi rantsuwa, ta yi rantsuwa guda huɗu. Na biyar sai aka tunasar da ita Allah, cewa ki ji tsoron Allah, kaza kaza kaza. A riwayar har kamar ta fara ja da baya, ta fara canza tunani, kamar za ta yi taking wani different decision, ba za ta ce ba haka ba. Kawai sai ta nuna kamar cewa ai da kunyar duniya har ta lahira, kamar yadda wasu suke cewa a yanzu, ba a samu wanda suke faɗan haka, sai ai gara kunyar, bai san mecece lahirar ba, bai san mecece lahirar ba, shi yasa yake cewa a gara kunyar duniya. So a taƙaice ta yi rantsuwarta har ta kai rantsuwa ta biyar. Daga nan sai li'ani, tsinuwa ta aure ta tabbata a kansu, za a raba tsakaninsu, babu aure tsakaninsu har abada. Abu na uku, A bisa hasken waɗannan ayoyin, me sirri ko dalilin da ya sa a haƙƙin namiji aka ambaci tsinuwar Allah, akan haƙƙin mace aka ambaci fushin Allah? Saboda shi Allah natullahi, ita kuma an ghadiballahu ko anna ghadaballahi alaiha. Abin da yasa aka ambaci tsinuwa akan shi, saboda idan ya shaida yayi shaida akan matar shi cewa ta yi kaza, ai duk wani namiji kuma ba zai kusance ta ba, ya nesantar da mazajen duniya akan su zo su aure ta. To kamar yadda ya nesantar da mazaje su zo su ce za su aure ta, to shi ma sai aka yi masa aljaza'u min jinsil amal, Allah ya nesantar da shi daga rahama, wanda shine ma'anar Allah at-tardu min rahmatillah. Ita kuma dalilin da yasa aka ce ta yi amfani da lafazin fushin Allah shine fushin Allah yana hawa kan wanda ya san abin da yake gaskiya ne yake yarda da shi, kamar yadda Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, waɗanda suka ɓata hanyar Allah, suka ƙi bin hanyar Allah bisa ilimi. To in bayan ya gama rantsuwarsa, to ai yanzu fiffiken kuma ya karkata zuwa gare ta, to akan ilimi za ta yi rantsuwa. So sai ta cancanci fushin Allah subhanahu wata'ala idan bata faɗi abin da yake gaskiya ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ambata a nan a ƙarƙashin wannan ayar shine, ko waɗannan ayoyin, tabbatar da cewa haddi da bayanin hukunce-hukuncen nan da muka ambata duka falala ce ta Allah, taimako ne na Allah, tausayi ne na Allah subhanahu wataala. Din abubuwa su rikice maka a ce maka ga mafita, ai taimako ne. Ko kai ne yanzu kake tafiya nan kake neman hanya ka kasa gane hanya, kwatsam sai ga wani ya taimake ka, kila kai awa ɗaya kana zagaye-zagaye ya zaka ji. To ballantana a nuna maka hanyar yardar Allah, hanyar dacewa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabur rahim. Ba din falalar Allah ba a cikin rayuwarku ba, da kun rikice, da kun kasa fahimtar alƙibla. Ba din tausayin Allah gare ku ba, da tsakaninku kishi na mazaje zai yi yawa, da mutum ya kama matar shi da wani misali sai ya je ya kashe ta, ya kashe shi, shikenan ba za a samu zaman lafiya a cikin al'umma ba. To amma saboda Allah ya san kishin da mazaje ke da shi a cikin zukatansu, sai aka samar da kyakkyawan hukunci. A wajen Larabawa akwai mutumin da kishin shi ya kai idan ya yi aure aka kawo masa mata akan doki, to wannan dokin ba wani namijin da zai ƙara hawa kan wannan dokin. Ƙwarai da gaske an yi wani wallahi sai dai ya kashe dokin, ya ce da dai wani ya bai da tabbacin cewa wani ba zai ƙara hawa ba, ko da wasa baya nan wani zai iya hayewa. To tun da dai matar shi ta hau kan dokin, to bai yadda wani ya ƙara hawa kan wannan dokin ba. An yi mutanen da Larabawa suke kasa dawakan da duk aka kawo musu mata a kai. Me ya hukunci? Kar ku tambaye ni, amma ina magana ne, labari nake bayarwa duk mu fahimci kishin da mazaje suke da shi. Kamar kai ne yanzu ka ce inda matarka ta zauna ta tashi ba ka son wani ya zauna da ta zaran ta tashi, ba laifi ba ne in ka ji haka. Mun fahimta? To a wannan zamanin fa sai ka ga ana fira tsakanin matar wane da wane har ka kasa gane waye ma mijin asali. To kaga duka waɗannan wasu matsaloli ne na yau da kullum da ya kamata mu gyara, wanda gyara su ɗinke duk wata ɓaraka ne a cikin al'umma, sannan kuma cire ko toshe wata ƙofa ce ta zargi da shubha a tsakanin mutane. Babban saƙon a nan, ‘yan uwa, a taƙaice a ƙarshen lamari, mu fahimci sauƙin shari'a, mu fahimci yadda Allah yake son mu, mu fahimci yadda Allah yake buɗe mana ƙofofin rahamarsa. Duk hukuncin da zaka ji a Ƙur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sami yaƙini bawan Allah cewa tausayi ne daga Allah. Allah yana son ka ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan 'azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah sauƙi yake so ya muku. Duk abin da zai mana tsanani da kunci Allah bai san sa. Saboda haka duk waɗannan hukunce-hukuncen mu sami yaƙini bayan Allah.
Cewa tausayi ne daga Allah, falala ce daga Allah, rahama ce daga Allah. Ya rage namu mai riƙo da wannan hukunce-hukuncen hannu biyu domin mu samu tsira, mu samu dacewa da rahamar Allah, mu samu dacewa da falalarsa. Abu na ƙarshe, in muka duba za mu ga Allah ya ambaci tawwabun da Hakim tare. Tawwabun da Hakim, me sirrin haɗa tsakanin waɗannan sunayen guda biyu, sunayen Allah tawwabun da Hakim? Wannan sai ya zama matashiyarmu gobe idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika minan nar. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Ya Allah, ka yi mana gafara akan zunubanmu ƙanana da manya. Ya Allah, duk wani alkhairi da wata albarka da ake saukarwa a wannan wata, ya Allah, ka ba mu babban rabo. Ya Allah, muna roƙonka duk wata kariya da kake kare bayinka na fitintunun zamani ƙanana da manya, ya Allah, ka kare mu. Ya Allah, ka isar da mu zuwa ga rahamarka da jin kanka. Ya Allah, ka raya mu rayuwa mai kyau, in ka tashi karɓar rayuwar mu ka karɓe mu a hali mafi kyau. Ya Allah, kai ne Allah, babu wani sama da kai, kowa ƙasa da kai yake. Ya Allah, kowa matalauci ne zuwa gare ka. Ya Allah, muna ɗaukaka hannayen talauci zuwa gare ka. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, kamar yadda muka haɗu a wannan masallaci mai albarka da shugabanninmu da iyayenmu da ƴan uwanmu, ya Allah, ka haɗa mu gaba ɗaya aljannar firdausi. Ya Allah, kar ka sanya a tsakaninmu akwai wani ɗan wuta ko kuma wanda aka yi fushi da shi. Ya Allah, mu bayinka ne masu zunubai da yawa dare da rana, amma muna ɗaga hannayen talauci da buƙata zuwa gare ka. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, lallai zunubai sun kewaye mu. Ya Allah, ka ‘yanta mu daga ƙangin zunubai. Ya Allah, ka raya mu rayuwa mai kyau, in ka tashi karɓar rayuwar mu ka karɓe mu a hali mafi kyau. Ya Allah, kai mana afuwa akan zunubanmu ƙanana da manya waɗanda mun yi mun manta da su. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ka amintar da mu firgicin kiyama, ka yalwata mana kabarurrukanmu, ka haskaka mana. Ya Allah, ka azurta mu da furici da kalmar tauhidi lokacin komawa gare ka. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka azurta mu da cetonsa, ka azurta mu da shan ruwan alkauthara daga hannayensa masu daraja, ya Allah, cikin aminci. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Ka haramta wuta akan taɓa jikinmu, ya Allah, kar ka ba wuta dama akan mu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, kowa daga cikinmu yana da damuwa ko wata buƙata da yake da shi. Ya Allah, ka biya mu kowa daga cikinmu buƙatunsa. Ya Allah, ka biya mu kowa daga cikin bukatun kowa daga cikinmu buƙatunsa. Ya Allah, kowa yana buƙatar komai a wajenka, kai kuma baka buƙatar kowa a wajen, baka buƙatar komai a wajen kowa. Ya Allah, muna roƙonka, ga mu miskinai matalauta masu tsananin buƙata zuwa gare ka, ya Allah, ka share mana hawayenmu. Ba inda za mu kai kukanmu sai wajenka, ya Allah. Ba mai biya mana buƙatu sai kai, ya Allah. Ya Allah, dan girman zatinka, dan yalwar rahamarka, dan tausayinka, dan jin kanka, ya Allah, ka share mana hawayenmu, ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah, ka yaye mu kowa daga cikinmu damuwarsa. Ya Allah, ka amintar da mu duk wani firgici. Ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Jagororinmu, ya Allah, ka haskaka zukatansu zuwa aikata abin da kake so ka yarda da shi, ka haskaka tunaninsu wajen zartar da abin da zai amfani al'umma, ka kare su daga duk wani sharri, ya Allah, da mu gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ketan masu keta da tsafin matsafa da kulle-kullen masu kulle-kulle. Ya Allah, ka makantar da idanun azzalumai a kanmu, kar ka ba wani azzalumi dama a kanmu. Ya Allah, ka shirya mana zuri'armu, ka kare zuri'armu daga bin tafarkin shaiɗan. Ya Allah, ka azurta 'ya'yanmu da kyakkyawar aƙida da kyakkyawan tauhidi da bauta maka da tsaida sallah har su koma gare ka. Ya Allah, ka saka ma iyayenmu da alkhairi, ka yalwata kabarinsu ga wanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke da rai kuma ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta ma iyayenmu. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi akan tarbiyyar da suka yi mana. Ya Allah, ka faranta musu rai ta sanadiyar mu. Ya Allah, akwai bayinka mabukata waɗanda suke cikin hali na damuwa da ƙangi a cikin wannan yanayi. Ya Allah, ka share ma kowa hawayensa, ka yaye ma kowa damuwarsa, ka yalwata mana arzikinmu. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu arziki na halas mai albarka wanda zai zama sanadiyyan share ma bayinka hawaye. Ya Allah, ka yi amfani da mu wajen ɗaukaka kalmar addininka.
Ya Allah, ka yi amfani da mu wajen ɗaukaka addininka. Ya Allah, ka yi amfani da mu wajen ɗaukaka addininka. Ya Allah, ka sanya mu zama mabuɗai na alkhairi, makullai na sharri. Ya Allah, ka datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, ka datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, ka karɓa mana wannan majalisi namu da wannan karatu namu. Ya Allah, abinda muka faɗa na daidai ka karɓa mana, wanda muka faɗa na kuskure kuma kai mana gafara. Ya Allah, ka ƙara fahimtar da mu littafinka. Ya Allah, ka ƙara fahimtar da mu littafinka. Ya Allah, ka ƙara mana kusanci zuwa gare ka ta sanadiyyar wannan majalisi. Ya Allah, ka yarda da kowa a wannan majalisi da masu sauraro da masu kallo duk inda suke. Ya Allah, ya Allah, ka karɓi azuminmu, ka karɓi sallarmu, ka karɓi sadakarmu da zakarmu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولآبائنا ولجميع المسلمين. اللهم ربنا تقبل منا، اللهم ربنا تقبل منا وأعطنا سؤلنا. ربنا تقبل منا وأعطنا سؤلنا يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.